Duk wanda ya ce butulci aka yi musu, ya zo ya tsaya takarar gwamna in ya ce musu kwamishina sauran mukaman. Sai me kuma?
Ai su suka saba a baya ta kai abin da ta kai.
Alhaji, bari in gaya maka, bari in gaya ma, A duk cikin wanda aka rufe aka cire, mutum ɗaya ne mai amfani. Kuma dole ka cire shi je nemi lafiyarsa. Sakataren gwamnati yana da amfani. Iya ka ce menene kuskuren sakataren gwamnati guda ɗaya a zo a ce wai yana faɗa da jagora, amma ni ban gani ba. Ni a wajena baya faɗa jagora, domin yi wa jagora abin da ni ba zan iya yi ba, yi wa jagora abin da masu cewa yi wa jagoran laifi ba za su iya yi ba, kuma ya taimaki tsarinmu, kuma muna son sa, muna ƙaunarsa, kuma abin da gwamna yi a kansa daidai ne, ya je ya nemi lafiyarsa. Amma duka wa'yancan mutanen da aka cire, ni fa a wajena, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba su da amfani.
Anya.
Ai ba su da wani amfani a tsarin.
Kusan shekara 2 ana tafiya da su tsarin gwamnati.
To ai bari ka ji, bari ka ji. Akwai kwamishinan da bayan an canja masa ofis sai da aka kuma canja masa, yanzu a kori shi gaba ɗaya. Me yasa? Saboda ya kasa maintaining din ofis din. Alhaji, ka je ka ƙofar gidan kwamishina ba tsuntsu, ka zo ofis ɗinsa ka ga ba tsuntsu. Ya ci a cikin kuɗin gwamnati, ya sha, ya canja mota, ya yi riga, wani har ya aurar da yasa ko ya aurar da ɗan uwansa, ya yi waye, ya yi waye, ya ji umara, ya yi waye. Amma a 'yan jam'iyya bai taimaki mutum 20 ba.
Da yawa yawansu an ce gabanin su zama kwamishinonin irin abin da suke hidimta wa al'umma yanzu da suka zama ba sa iya yi saboda jagororin naku sun danne komai.
Dama bari ka ji, bari in cika ma baki, bari in cika ma baki, tsaya ka ji. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wa'annan mutanen guda biyar da aka cire, bana jin akwai wanda ya kashe kuɗin da Awali Soja ya kashe a hakan nan. Babu. Me suka yi ne ni? Me suka yi? Kawai an musu alfarma ne saboda Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma yanzu ma mai girma gwamnan bai tozarta su ba. Cewa yasu da ɗauki wani mukamin ya ba su. Don haka yanzu za mu ga waɗanda suke son sa tsakani da Allah za su je su karɓi ko da ƙaramin mukami ko girman kai zai hana su. Mu abin da nake son in gaya maka, sai da aka shekara a gwamnati da kujera, kuma ina son Kwankwaso, ina son Kwankwasiya, ina biyayya ga mai girma gwamna. Ni Kwankwaso ya sallame ni. Ai daga ran da ya ɗauko injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bashi gwamna a Kano, wallahi azimu ko ba a ban kowace kujera ba, ni an mun komai. Domin me? An kawo kujerar gwamna Gwale, kuma an bawa masoyina, ko in ce maka ubana mai kishi na, wanda tun tala tala muke tafiya siyasa da shi. Na haka mu buƙatar mu ta biya. Kuma duk wanda ya ce abin da gwamna i bai kyauta ba, to shi ma bai kyauta ba. Ga saƙo na mayan masa kowai.